Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙullalliya kashi na 27. Ringin ɗin wayarsa shi ne ya tayar da shi daga baccin da yake. A hankali ya buɗe idanunsa tare da jawo wayar tasa. Momi ya gani a rubuce, ɗagawa ya tare da cewa, "Yes mom, me yake tafiya ne?" Daga can Momi ta ce, "Nashwan, bacci ma kake yi? To ka sako ƙasa, Yaya Bashir yana jiran ka." "What? Momi, Daddy ne ya zo da kanshi? Ga nan zuwa." Ta ce, "Okay, kai sauri." Ya ce, "Ga nan." Ya maganar ne yana buɗe idanunsa tare da ɗaga kai ya kalli agogon bangon da ke manne a tsakiyar bargon ɗakin. Ƙarfe 3:01. Miƙewa ya shiga toilet cikin sauri ya yi brush tare da ɗaura alwalar la'asar kafin ya sauko ƙasa. Daddy suna zaune da Momi suna hira, Nashwan ya sallama tare da zama kujerar da ke fuskantar ta. Daddy ya ce, "Barka da zuwa Daddy, good evening." Daddy, ai da ka aiko na zo da kaina. Momi ce ta ce, "Da na gani kenan, ai da ka kira shi ya je a madadin kai ka zo yaya." Murmushi Daddy ya tare da cewa, "Babu damuwa, dan na zo ba gashi ba na yi zumunci, rabona da gidan nan na yi kusan shekara 4." "Haka ne ya yi, to shi kenan, mun gode, Allah ya bar zumunci Hajara. Nashwan, magana ne akan ‘yar uwarka Kamsul ya kani." "To Daddy, Allah ya sa dai lafiya." "Eh to Nashwan, lafiya, mun yi magana da kawunka Umar cewa za a fito da Kamsul, amma da sharaɗin za ta koma Indiya ta zauna na wani lokaci. Mun yi magana da Habiba, na kuma sanar da ita sharaɗin, ta yarda. To na je prison ɗin zan yi magana da ita, ta ƙi zuwa, don haka ka je ka samu Habiba, ku je ku zana mace sharaɗin, idan ta yarda to ka sanar da ni. Zan ba da umarnin a sake ta." Cike da farin ciki Nashwan ya ce, "Wow Daddy, gaskiya na ji daɗi. Kuma in sha Allah yanzu zan yi wanka na je na ɗauki Hajja Mama mu tafi." "Ok, da yadda kuka yi sai na ji labari, ni zan koma." "Ok, to shikenan Daddy." Nashwan ya yi maganar yana tashi cikin farin ciki ya haura sama. Momi sun ɗan jima suna taɗi da Daddy kafin ya tafi. Nashwan cikin zumuɗi da farin ciki ya shirya ya fito tare da yi wa Momi sallama ya tafi gidan Hajja Mama. Ya samu Hajja Mama ta fito za ta tafi unguwa. Tsayawa ta yi tare da cewa, "Nashwan, kai ne tafe? Da kuwa mun yi saɓani don akwai taron da na haɗa na ƙungiya mata. So zan je na gansu ne." "Ok, to gashi kuma wai da na zo ne za mu je prison wajen Kamsul." Cike da mamaki Hajja Mama ta ce, "Prison kuma? Ba shi uban nata ya hana kowa ya je ya ganta ba?" Hajja Mama, mun yi magana da Daddy. Hajja Mama, mun yi magana da Daddy, ya ba da sharaɗi. Kuma ya ce ya sanar da ke, don haka za mu je mu sanar da ita sharaɗin. Numfashi Hajja Mama ta saki tare da cewa, "Ok, ba damuwa, bari na kira woman leader sai na ce su ɗaga taron zuwa gobe da safe mu je a motar taka." Ta yi maganar ne tana nufar motar tashi, shiga suka yi. Hajja Mama na kiran wayar woman leader kafin Nashwan ya ja motar ya bar gidan. Ko da suka isa prison ɗin, wannan karan babu musu aka kira musu Kamsul. Ko da ta ji Hajja Mama ce, da sauri ta fito, rungume Hajja Mama tai, hawaye ya biyo idanunta, cikin raunin murya ta ce, "Ba ni da gata Hajja Mama, ba ni da uban da zai tsaya wa rayuwata, na tsani Daddy, ba na son ko da kallon fuskarsa ne." "Zauna Kamsul, yau tare da ke za mu bar gidan nan." Zama tai tana share hawayenta kafin ta dubi Nashwan ta ce, "Nashwan, na gode sosai da faɗi tashin da kake a kan rayuwata, ka min halaccin da ba zan taɓa mantawa da kai ba." "Babu godiya a tsakaninmu, komai na miki ban faɗi ba, ke ‘yar uwata ce. Dole na kare rayuwarki, wajibina ne." Hajja Mama ce ta yi gyaran murya tare da cewa, "Kamsul, ki saurare ni da kyau, kuma ina son ki bi umarnina muddin na isa da ke, kuma kin ɗauke ni a mazaunin uwa." "Hajja Mama, ke uwa ce a gare ni, idan akwai sama da uwa ma a wannan duniyar to kin kai a wajena, zan miki biyayya ga duk abin da kika umarce ni. Kamsul, za ki bar ƙasar nan sati mai zuwa, kin ji? Allah ya maki albarka. Nashwan, kira Alhaji Bashir. Ta amince ya ba da umarni a sake ta, muna jira.
Kansa Nashwan ya girgiza tare da ɗaukar wayarsa ya kira Dadi, sai da ya masa kira biyu kafin ya amsa. Daga can Nashwan ya ce, "Dadi, mun gama magana kuma ta amince da sharaɗin, muna jira ka yi magana a bamu ita, sai mu koma tare." Ok, ka bani wasu 'yan mintuna zan kira ka. Da to Nashwan ya amsa tare da katse wayar. Hajja Mama ce ta ce, "Me ya ce?" Ya ce mu jira shi zai kira. Ok. Hajja Mama, Kamsul ta kira sunanta. Amsawa Hajja Mama ta yi, "Ba zan koma gidan Alhaji Bashir ba, gara na shige gidanki. Ni kaina tafiya Indiyan zai fi mini. Kar ki damu Kamsul, za mu shige gidana." Ta yi maganar daidai shugaban gidan yarin yana shigowa. Gaisawa suka yi kafin ya dubi Kamsul ya ce, "Kamsul Bashir Garko ko?" Nashwan ne ya ce, "Yes sir, ita ce." "Ok, minista ya ce za ki iya tafiya gida, ki je ki cire mana kayanmu a baki naki." Kanta Kamsul ta ɗaga tare da duban Hajji Mama ta ce, "Bari na je na basu." "Ok, ki maza ki fito da wuri." Da ta amsa kafin ta koma ciki, kayan ta je ta basu, ta amshi nata, ta saka kafin ta fito, ta koma cell ɗin nasu. Sallama da Firdausi tana zaune Kamsul ta shiga tare da zama a gefenta. Ganin Kamsul da normal kayanta ya sa Firdausi mamaki kafin ta yi magana Kamsul ta ce, "Firdausi, kin ga na sauya kaya ko? Ya ga dama ya bada umarni a sake ni. Kuma kin nuna min ƙauna Firdausi, san baki kyamace ni ba. Na gode sosai, ina fatan idan har lokacin fitar ki yayi, ki neme ni. Idan kin fito zan baki namba ta wanda za ki same ni da shi. Zan koma Indiya da ba don haka ba, da zan dinga kawo miki ziyara." Murmushi Firdausi ta yi tare da cewa, "Na ji daɗi sosai da fitarki, duk da zan ji kewarki, amma na yi murnar fitarki." Ba damuwa, insha Allah zumuncinmu zai daure. Kanta Kamsul ta girgiza idanunta na ruwa suka runguma juna cikin kewar juna suka rabu. A wajen Hajja Mama ta amshi fefa da biro ta rubuta a Firdausi lambarta tare da ba masinja ta je ta bawa Firdausi kafin suka tafi. Tunda anti ta ji labarin fitowar Kamsul, hankalinta ya mugun tashi. Kallon Hamida ta ce, "Hamida, anya kuwa su Jaba za su iya karasa aikin nan? Har yanzu fa sun gagara nemo Kamila. Gaskiya hankalina ya fara tashi. Ga wannan tsohuwar da take neman ɗaga min hankali, domin kuwa jikina yana bani. Hajja tana binciken munafurci. Dole ne a kashe Kamila." Anti, dama fa ni jikina ya bani su Jaba ba za su iya ƙarashe aikin nan ba. Kuma muddin Kamila ta bayyana, to komai na iya faruwa. Ƙarshen ta ma dai asirin ya tono. Ƙarya ki Hamida, asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba har sai mun ga ƙarshen Bashir. Kamila ba ta san cewa mu ne muka saka a ɗauke ta ba. Tsoron kawai da nake ji kar ta iya siffanta surar mutum ɗaya daga cikin su Jabo. Idan har aka kama su, to mu ma an kama mu. Shi yasa nake ce miki muddin ta bayyana asirin mu ya tonu. Yanzu dai anti, me mafita? Ni ma ban san menene mafita ba, amma zan yi ƙoƙari na ga na haɗu da Jabo zuwa gobe. Shikenan, amma dai dole ne a samu mafita, don yanzu na ji Dadi suna waya da Abi Umar. Wai Kamsul ɗin ta dawo ta shige gidan Hajja Mama, ta ce ba za ta dawo gidan nan ba. Amma na so a ce nan ta dawo saboda mu ci gaba da rikici, su ci gaba da rikici da uban nata. Hamida, yanzu ni ba Kamsul ba ce a gabana. Ganin gawar Kamila shine a gabana. Don haka ki kwantar min da maganar Kamsul har sai na gama da Kamila tukunna. To anti, Allah ya sa a samo ta. Amin. Ki shirya yanzu zan aike ki gidan Halima. Da to Hamida ta amsa tare da ficewa, anti kai kawo kawai take a cikin bedroom ɗin nata cikin tashin hankali da damuwa. Ta rasa wanda zai nemo mata Kamila, zamewa ta ta zauna tare da haɗa tagumi. Shiru Kamila ta yi, duk yunwa ya galabaitar da ita ta fita hayyacinta har wani jiri take ji. Da ƙyar ta miƙe tsaye tare da zuwa bakin ƙofa, ta tsaya tare da zura wa ƙofar idanu. Kubar ta kalla sosai tare da juyawa ta dinga dube-dube. Idanunta ne ya sauka a kan fil ɗin da ke ajiye a saman tebur. Da sauri Kamila ta karasa ta ɗauki fil ɗin. Dawowa ta yi bakin ƙofar, ta ɓalla fil ɗin tare da sokawa a cikin kubar. Ta dinga juya shi tana ɗan murɗa handle ɗin. Sai dai ko gezau ƙofar ba ta yi ba. Ta jima tana dabarar ta da fil ɗin har ta fara ɗebe tsammanin ƙofar za ta buɗe. Cikin ikon Allah kuwa sai ta ji ta buɗe. Tana murɗa handle ɗin numfashi ta saki cikin farin ciki ta fito da sauri muryar su ta ji a wani room ɗin Da ke gefe wanda suka kulle ta. Toshe bakinta ta yi tare da kashe kafa ta dinga tafiya a hankali cikin sanda. Cikin ikon Allah kuwa ta samu ta fita daga cikin gidan babu wanda ya ganta. Tana fita ta ɗiba da gudu ta can santar layin, gudu kawai take ba tare da ta san inda take jefa kafarta ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya fito daga room ɗin cike da mamaki ya ga ƙofar da suka ajiye ta a wangale. Kira ya kwaɗa musu suka fito da sauri suka shiga room ɗin wayan babu ita. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "What? Ta gudu? Waye buɗe mata ƙofa?" "Oga, sai Allah, amma duk yadda aka yi ba ta yi nisa ba, mu bi bayanta." Ya maganar suna fita da gudu suka rufa mata baya. Kamila sosai take gudu tamkar ranta zai fita, sai haki take yi, ga kafar ta ji take tamkar ta taka wuta. Ta san idan har suka kama ta kwananta ya ƙare, gashi ta kasa ƙurewa layin, kamar wanda aka ce ta juya. Kawai sai ta hango su sun biyo ta da gudu. Kuka ta fashe da shi tare da zaro idanunta. Ta saddakar kawai da sun kama ta an gama. Idanunta ta rintse, ta rasa ma yacce za ta yi. Da ƙarfi ta ja binciko hannunta tare da yin wani kango da ita. Sai da suka shige kangon kafin Kamila ta ɗago idanunta ta kalli wanda ya riƙo hannunta. Bata san wane ne ba, amma bata taɓa ganinsa a rayuwarta ba. Shiru ta yi suna jin takun kattin nan da surutunsu har suka daina jin maganarsu. Kafin mutumin cikin raɗa ya ce, "Kar ki motsa, bari na fita na duba na gani." Kanta ta girgiza, har yanzu a firgice take. Fitowa ya dudduba sosai babu kowa, shiru da alamun sun koma, dawowa ya tare da cewa, "Ki sautu mu fita titi." Cikin azama Kamila ta fito suna gudu, cikin ikon Allah suka kawo bakin titi. A daidaita sahu mutumin ya tare suka hau, sai da suka ɗauki hanya kafin ya dube ta ya ce, "Ina ne unguwarku?" Kamila kallonsa ta yi tare da masa alamu ba ta iya magana. "Allah sarki, to yanzu ta ya za ki koma gida? Na san duk yadda aka yi, iyayenku suna nan suna can hankalinsu a tashe." Alamu ta nuna masa da hannun alamun za ta iya rubutu. Ɗan murmushi ya tare da zaro biro daga aljihunsa ya bata, ya ce, "Ki rubuta sunan unguwar taku a tafin hannunki, babu fefa." Kanta ta daga masa alamun to kafin ta rubuta masa, "Ka kai ni asibitin AJ Ɗalibi." "Asibitin AJ Ɗalibi kuma? Me yasa ba zan kai ki gida ba sai asibitin AJ Ɗalibi?" "Ba zan iya tuno sunan unguwarmu ba, amma AJ Ɗalibi likitan gidanmu yake aiki. Likitan gidanmu ne, a gidanmu yake aiki." Kansa ya kada tare da cewa, "Okay, mai daidaita a kai mu AJ Ɗalibi." Da to mai daidaitan ya amsa. Cikin mintuna kaɗan kuwa suka isa asibitin AJ Ɗalibi. Sallamar mai daidaitan ya yi suka shiga cikin asibitin. Dr. Joseph ya fito daga ɗakin tiyata, idanunsa suka sauka kan Kamila. A ɗan rasa ne ya furta, "Kamila ke ce? Oh my God. Barista ya gigice sai neman ki yake, ya kasa samun inda aka kai ki. Malam, ina ka ganta?" "Aminu Road na ganta, wasu mutane sun biyo ta." Ya ce, "Okay, ku biyo ni ofis." Ya yi maganar ne yana yin gaba suka biyo bayansa har ofis ɗinsa cike da zumuɗi ya kira Haris. Haris da ke zaune shi da Farida yana kiran Dr. Joseph. Ya ga kiran Dr. Joseph. Hannu ya sa ya ɗaga tare da cewa, "Ina jin ka, doctor." Daga can Dr. Joseph ya ce, "Ka zo asibitinmu, ga Kamila wani ya kawo ta." "What? Doctor, da gaske kake?" "Eh, da gaske nake, ka san ba zan maka wasa ba. Kamila ta dawo?" "Eh barista, ta dawo. Alhamdulillah, ga nan insha Allah." Ya yi maganar yana katse kiran, cikin farin ciki ya furta, "Alhamdulillah." Kallon sa Farida ta yi tare da cewa, "Me ya faru ne? Naga kana farin ciki. Kuma na ga ka kira sunan Kamila. Da fatan dai an ganta?" Ya ce, "Eh, Kamila ta dawo. Yanzu tana tare da doctor a asibiti." "Kai, masha Allah, yau daɗi." Ta yi maganar tana tashi ta kwasa da gudu ta yi garden inda su Ummi da kaka suke. Murmushi Haris ya tare da zare key ɗinsa ya fita cikin sauri. Farida kan kaka tai tana kwasar dariya ta ce, "Kaka, tashi ki yi sujjada ki gode wa Allah, Kamila ta dawo." Wani irin tsinkewa zuciyar Ummi tai cike da firgicin cin maganar Farida. Kaka cikin farin ciki ta ce, "Wow, masha Allah Farida. Da gaske Kamila ta dawo?" "Eh kaka, ta dawo. Bro ma ya tafi ya ɗauko ta." Daga kujerar da kaka take zaune ne ta zamo tare da yin sujjada, ta ɗaga hannu sama ta ce, "Alhamdulillah."
Allah, kai ne abin godiya, kai ne sarkin da baka bari a cuci bayanka. Ya Allah, mun gode maka da ka kwato mana wannan baiwar Allah taka daga hannun azzaluman mutane. Ta yi addu'ar ne cike da farin ciki. Farida ta ce, "Sweetheart, ya banga kina farin ciki ba, kin yi shiru?" Murmushin yaƙe ta yi tare da cewa, "Farin ciki ne ya hana ni magana. Ai mun gode wa Allah da ya sa aka ganta, yanzu tana ina?" AJ ɗalibi asibitin su Dr. Joseph. Ok, to bari na bi bayan su. Ummi ta yi magana ne tana tashi a ruɗe. Murmushi kaka ta yi tare da bin bayan Ummi da kallo, domin kuwa ta hango Ummi ba ta so dawowar Kamila ba a idanunta. Ummi tana fitowa daga gadin ɗin ta danne ƙirjinta tare da furta, "Mun shiga uku. Wannan wace irin tsinaniyar yarinya ce maiya?" Ta furta maganar ne tana kiran Barista Ahmad. Ringin ɗaya Barista Ahmad ya ɗaga tare da cewa, "Barista Talatu, yanzu nake da niyyar kiranki sai kuma daga kiranki. Kada yake ma kin ji abin da yake faruwa. Na ji, shi yasa ma na kira ki. Anya wannan yarinya ba aljana ba ce? Lokaci ɗaya fa suka neme ta suka rasa, sannan sun ma rasa ta yaya ta iya buɗe ƙofar har ta fice." Dalla dakata barista, rufe min bakinka. Ka je ka ɗauki mataki ka zo kana ce min ko aljana ce? Me yasa kun san ba za ku iya aikin ba? Me yasa kuka sa ni a ciki? Ki kwantar da hankalinki Barista Talatu, wannan fa. Da Allah ka dakata min, babu abin da za ka faɗa min. Wannan fa me za ka ce? Idan har yarinyar nan ta iya siffanta waɗanda suka ɗauke ta, shin baka sa ni a cikin matsala ba ne? Na yi nadamar aikin nan da ku. Ta yi maganar tana katse kiran tare da shiga bedroom ɗinta ta ɗauki key ɗin motarta ta shiga. Shiga ta yi ta ja motar da ƙarfi ta nufi asibitin. Haris take ya isa asibitin, direct office ɗin Dr. Joseph ya shige, tsayawa ya ganin da gaske Kamilar ce, cikin farin ciki ya furta, "Alhamdulillah, Kamila, har na fara fidda tsammanin sake ganin ki a rayuwata." Murmushi Kamila ta tana rantsa idanunta, jin tafin kafarta na mata raɗaɗi. Kallon kafarta Haris ya tare da cewa, "Subhanallah, me ya faru da kafar taki?" Ya maganar yana karasowa da sauri. Dr. Joseph kallon kafarta shi ma tare da cewa ta tashi su je a mata treatment ɗin kafarta. Tashi ta tana ɗingishi suka fita. Haris zama ya tare da kallon mutumin ya miƙa masa hannu suka yi musabaha kafin Haris ya ce, "Kai ne ka kata ko?" Ya ce, "Eh, ni na kata." "Ok, ko za ka iya faɗa min inda ka same ta?" Ya ce, "Aminu Road." "Aminu Road da na sani?" Ya ce, "Eh." "To amma ya kai ka same ta har ka taimake ta? Ka yi haƙuri, kar ka ce na dame ka da tambayoyi. Na je wajen abokina ne a unguwar, to ban same shi ba. Na fito zan dawo. Sai na hange ta tana gudu cikin tashin hankali. Da na kalli bayanta sai na ga wasu ƙattun mutane suna binta a baya, gashi kuma ta galabaita. Ganin kango kusa da ita ya sa na yi azamar jan hannunta muka faɗa wannan kangon muka laɓe. Har sai da muka daina jin motsinsu kafin na fito na duba sosai, ganin ba sa nan ya sa na ce ta fito, shi ne muka hau a daidaita. Ban san kurma ba ce ba har sai da muka shiga daidaita. Rubuta min sunan asibitin nan tai, ta ce na kata akwai family doctor ɗinsa a nan. Numfashi Haris ya saki ya ce, "Amma za ka iya gane fuskar mutanen?" "Gaskiya ba zan iya ganewa ba tunda ban kalli fuskar ko ɗaya daga cikinsu ba. Da yiwuwar ita za ta iya sani." "Ok, na gode sosai da taimakonta da kai. Za ka iya tafiya." "To Allah ya kaka gaba," ya maganar yana tashi ya fita. Yana fita Ummi na shigowa ofis ɗin cike da kissa. "My son, ina Kamilar take?" "Sweetheart ta ji ciwo a kafarta, sun tafi da Dr. Joseph. Za a mata treatment ɗin kafar." "Ok, alhamdulillah, har jikina ya yi sanyi da na shigo ban ganta ba." Tana rufe bakinta suna shigowa. Kamila na ganin Ummi zuciyarta ta tsinke, amma bisa mamakinta sai ta ga Ummi ta sa mata dariya tare da cewa, "Kai, alhamdulillah Kamila, mun ji daɗin dawowarki. Allah sarki, har kin fita a hayyacinki." Ɗan murmushi Kamila ta yi. Dr. Joseph ne ya ce, "Barista, ina ga wannan yarinyar bibiyar rayuwarta ake, don haka tunda ka mata biza kuma kuna da bizar ku, kawai ku bar ƙasar nan gobe ku je a mata aikin kawai. Ni ma na yi wannan tunanin, ku yi magana da dakto ɗinta, insha Allah zuwa jibi za mu tafi zuwa Indiya." "Ok, to shikenan, za ku iya tafiya." Ya yi maganar yana kallon Ummi tare da ce mata, "Madam, barka da zuwa." Ta ce, "Barka Dr. Joseph, ya aiki?" "Aiki da sauƙi, to mun gode." Ummi ta yi maganar ne suna tashi suka fice tare. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum, Abba Effects.